Zanga-zangan nan manufanta shine a ƙara murƙushe arewa. Ma'ana kuna me ake cewa ne? Kuna gabar mutuwa ne, to bari a ƙara sau. Ma'ana manufarta shine ya zama babu sauran arewacin Najeriya. Shi ke na magana ya gari. Kuma su manyan sun sani, jami'an tsaro sun sani, SSS sun sani, domin sun kakkama mutane da dama, kuma sun san ya ake shirin abin, su ake shirya abin, ai sun sani. To aka so kuma shugabannin ƙasa ko Tinubu ko waye, shi kuma ya rage nashi. Tunda su sun faɗa, ya ce duk matsalar da ake fama da shi ya sani, kuma sun shirya za su magance ta. To mu kuma mun ce mun ba ku lokaci, idan ba ku gyara ba nan gaba ba za mu ce komai ba, ga ku gawa ga ku ga 'yan ƙasa. Dan ba zai yi mu riƙa zuwa muna faɗa wa mutane su yi haƙuri ba, sannan kuma ba matakin da kuka ɗauka. To matakin ake cewa me? Mu gan shi a ƙasa. Yawwa, mu gan shi a ƙasa. Emergency, ma'ana muna gaya muku ma mutumin kaddara mutanen da suke rayuwa yanzu, mutum ne wanda yake gargaran mutuwa, ana so a bashi ruwa dan ya farfado kar ya mutu. Yanzu matakin da ake ciki kenan. Kaga ba batun maganan a jira ba ne sai an jima. Kafin an jiman yawa ya mutu. To ku ɗauka cewa Najeriya tana wannan matakin. Ku ɗauka cewa Najeriya tana wannan. Kaje ka karanta tarihi. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki Sayyidina Umar sai ya naɗa shi gwamna a Madina. Sayyidina Umar ya je zauna a garin Madina tsawon lokaci, ba wanda ya kawo mishi ƙara, ba wanda ya rigima, ba wanda ya komai. A'a, to ya ce to me amfani wannan shugabancin ne? Ina zaune ba komai, ba wanda ya kawo korafi. Sai aika wa Sayyidina Abubakar cewa to kaɗan man ka daga man kafa ko in dawo gida. Ba Madina ba ta buƙatan kuma shugaba. Sai ce saboda me? Yace na zauna ban ga wani ya kawo ƙara ba, saboda kowa ya san haƙƙin da ya rataya a wuyan shi ya kiyaye. Kowa wajibin da yake kansa ya tsaya ya kula da shi ya cika ba tare da ya rage ba. Sannan idan ɗayansu baya nan sukan nemo shi su ji meye matsalarsa. In ɗayansu ya rashin lafiya sukan je su ziyarce shi. In ɗayansu ya shiga cikin masifa sukan nemi yadda za su fitar da shi. Yace saboda haka me suke buƙata tunda sun riga sun san menene matsalarsu? Yace ba wani maganan. Ashe kenan idan za ku yi shugabanci abin da ya dace, baka buƙata sai ka ce wane wane ya gyara. Baka buƙata sai ka gaya masa. To saboda haka kun ga a nan wajen kamar yadda masu faɗa suke cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asata. Ba yadda za a yi lamuran musu daidaita sai mun dubi wanda ya ce yayi daidai mu ce mai yayi daidai, wanda bai yi daidai ba mu ce wallahi baka yi daidai ba, ka gyara. In kuma za ku ci gaba da zage-zagen ne ku ce an ba da kuɗi, to wanda bai ji ba ba ya ki gani ba, ba ya ki gani ba. Kuma malaman nan da kuke musu kuɗin goro kuke zagin su, ba ma istisna'i, kowa ko da malami yayi magana ya ba da shawara sai ya ce dan iska ko an baka naka kai ma ka karɓa. To kaga idan ka ji annabi yana cewa man adali waliyan faqad me azantuhu bil harb. Duk wanda ya yarda ya taba na Allah, kuma Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, wanda suka fi kowa kiyaye dokar Allah, Allah ya ce mafi yawanci su ne malamai. Kuma babu wata al'umma da wato ainihin ta zufa ce za ka ga malamanta ita ce mafi sharranta. Al'umman annabi ne da Allah ya zo da ita sai zama malamanta ita ce mafi alherin al'umma. Amma kowace al'umma ka je ka karanta za ka ga malamansu su ne matsalarsu. Ka duba Yahudawa sun siyar da ayoyin Allah thamanan kalila, fadaba zuhu wara'a zuhurihim. Allah ma da ya tashi ya ce masaluhum ka masalil ladzina humilu tawrata thumma lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara. Amma da Allah ya tashi kawo malaman al'umman annabi sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadi al'ulama. Ba yana nufin ba lalatu a cikin su ba, akwai su. Amma kar ya zama cewa me, duk da ana cewa wake ɗaya shi ke batawa gari, kar ya zama laifin wani ya shafi na wani.
Da wani yayi magana sai ka ce mishi akwai wani ya gano illar kai baka sani ba. Da dama waɗanda suka shirya zanga-zanga sun ɗayan suna cewa wallahi sun gano akwai matsala. Ba ga sana hira da su ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, akwai magana da wani ɗan jarida ya kowane ne Bulama Bukarti. Ya ce idan za ku fita zanga-zanga, don na ga yadda wasu suke maganan fita zanga-zanga, wai fita ne na juyin juya hali. Ma'ana za a fita ne a kifar da gwamnatin Tinubu shikenan kawai. Me zai faru ba a sani ba kuma. To, ya ce idan za ku fita zanga-zanga kar ku fita da niyyar kifar da gwamnati. In za ku fita zanga-zanga kar ku fita da niyyar cewa wai sai an daina cin hanci. Haka wasu ke fita. Kar a'a, menene mafi kusa da matsalar da ke damun ku ƴan kusa-kusa ƙwaya biyu? Abinci ya sauko a sami insecurity. Sauran lamarin abi su a hankali. Ba shi ne matsalar mafi girma yanzu? Amma ka ce za ka fita zanga-zanga Tinubu sai ya sauka. Kaman kai ne baka ke cewa a'a sai wannan wata ta sauko daga sama ta faɗo ƙasa. Ya shi Tinubu yanzu a tunaninka shi da ya sauka a wannan mulkin ba gwamma ma ya mutu ba. Wallahi galibi mai mulki ya yarda da ya sauka kan mulkinsa gwamma ya mutu. Kai ka san me yake cewa mulki kuwa? Ashe kai ba ma gyara za ka yi ba, kana so ka yi banna ne. Yadda kuka zaɓe shi ku bari sai ya gama shekara hudunsa. Ku bar shi sai ya gama, amma dai ku nemi ya muku wa adalci. Ko ba haka ba? Yawwa. To idan kuka zubar da kiman malaman, kamar yadda Larabawa suke cewa la taqtulu usuda biladikum fata'kulakum kilabu a'daikum. Kar ku yadda idan kuna da wani zaki a gari, saboda wai zakin ya ba ku haushi ku kashe shi. Idan ku kashe wannan zakin, to karnukan maƙiyanku za su haɗe ku. Haka ne ko ba haka ba? To wa'innan malaman da muke da su muƙaddara su ne zakuna. Ba wai ba sa kuskure ba ne, mun yadda suna kuskure. Akwai zallat, akwai kurakurai wanda ba a rasa ba ta rayuwa. Amma na tabbata fa'idoji da amfanan da malamai ke kawo al'umma ya fi kurakuran yawa. To me zai sa yau a zo a kafa teburi? Yanzu in kun san tattaunawa da muka yi da malam Kabiru, ai yanzu yana lecture, yanzu yana ce yana lecture, kuma dalilin da yasa na ce ba zan tsawaita karatu ba, zan je wajen lecture saboda an buƙaci ni ma in je. Idan kun san shirin da aka wa Arewa, shi yasa kuka ji tun farko sati 2 da suka wuce a nan na ce suwaye jagoran zanga-zanga, sai aka ce 'yan kudu ne. Tambayar da na sai na ce yaushe 'yan kudu suka fara san 'yan arewa? Amsar da ba a bani ba har yanzu kenan. Yaushe 'yan kudu suka fara son 'yan arewa? Yaushe aka fara yin haka? Sannan a tsarin zanga-zangan sun tsara wajajen da za a yi, ba duka jihohin arewa ba, akwai jihohin da suke so a yi. It means akwai target da ake so a cimmawa. Sannan ko kun san adadin makamai nawa aka kama an shigo da shi domin wannan zanga-zanga? Ta yadda in ta ɓarke, bidiyon da kake yi da saka kyamara da kake ka zagi malamai, ba za ma ka samu daman ba daga ranar. Kar ya zama abin da Larabawa suke cewa shine wai ballala tsinu bulla, wai tabo ne ya taɓalɓale sai ka ɗauko ruwa ka ƙara zuba mishi. Shine abin da 'yan arewa suka so su yi. Sannan me yasa mu muka fa zaƙewa yayin da 'yan kudu su suka fara magana, amma sai muka ji sun noke kuma sun yi shiru? Akwai wasu maganganun da ba zan faɗe su a nan ba, ba zai yiwu komai mutu da shi fili ba. Amma dai mu muna gaya ma 'yan arewa, musamman mutanenmu, ku shiga taitayin ku. Babu wanda zai yarda Najeriya ta ci gaba da zama a haka, mu mun faɗa. Sannan ai mun faɗa musu kuma saƙonninmu yana isa cewa ba yadda za a yi talaka ya ci gaba da zama a wannan yanayin, kuma kun san ba kuma kanku adalci ba. Talaka yana neman abin da zai ci, yunwa da ake fama da shi. Kun san cewa a wannan matakin ba yadda za a yi talaka ya fahimce ku yana jin yunwa. Da haka mataki ne za a ɗauka ta gaggawa.